Najeriya ta ƙaddamar da shirin ba da tallafin kuɗi ga magidanta miliyan 15. Zimbabwe na rasa malamai 300 a kowane wata. Zulum ya ba da umarnin rushe gidajen karuwai cikin awanni 72 a Maiduguri. Shugaban gwamnatin Jamus na kan hanyarsa ta zuwa Isra'ila. To a wata mai kama da wannan kuma, Iran ta ba Isra'ila wa'adin ficewa daga Gaza ko ta kuka da kanta.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da dare. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da shirin ba da tallafin kuɗi ga magidanta miliyan 15, wanda hakan na cikin manufofinsa da aka yi wa lakabi da Kyakkyawan Fata. Tinubu ya ƙaddamar da shirin ne a yau Talata a bikin ranar kawo ƙarshen talauci ta duniya wanda aka gudanar a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Tinubu ya samu wakilcin sakataren gwamnatin tarayya George Akume yayin ƙaddamar da shirin. Ko a jawabinsa na bikin samun 'yancin kai a ranar 1 ga watan Oktoban 2023, shugaban ya sanar da cewa shirin ba da tallafin kuɗin zai fi mayar da hankali kan taimakawa marasa galihu. Waɗanda suka halarci bikin sun haɗa da ministar ma'aikatar ba da agaji da rage talauci Dr. Betta Edu da ministan kuɗi Wale Edun da wakilin Bankin Duniya na ƙasashe da dai sauransu. Babbar ƙungiyar malamai a Zimbabwe ta yi kiyasin cewa ƙasar na rasa malamai 300 a kowane wata yayin da suke balaguro zuwa ƙasashen ƙetare domin samun rayuwa mai inganci. Shugaban ƙungiyar malaman Sifiso Ndlovu ya ce babban dalilin da yasa malaman ke barin ƙasar shine rashin albashi mai kyau idan aka kwatanta shi da na takwarorinsu na kudancin Afirka. Ya faɗa wa shirin BBC Newsday cewa albashin da ake biyan malaman bai taka kara ya karya ba, musamman ma idan aka duba halin matsin tattalin arziki da ƙasar ke fama da shi. Sai dai ya ce ƙasar za ta yi duk abin da ya kamata don janyo hankalinsu su dawo gida. Ya kuma ce tsarin da kasafin kuɗin ƙasar ke da shi bai ba da damar ɗaukar a ɗauki malamai da yawa ba da waɗanda ƙasar take buƙata. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya bayar da umarnin rushe gidajen karuwai da sauran guraren aikata baɗala a Maiduguri, babban birnin jihar. Zulum ya ba da umarnin ne a wata ziyara da ya kai unguwar Bayan Kwatas, wani matsuguni da ke kusa da ma'aikatan layin dogo da ake kyautata zaton na ɗauke da masu aikata laifuka, musamman karuwai da masu safarar miyagun ƙwayoyi. Gwamnan ya nuna damuwarsa kan yawaitar ayyukan laifi da ke da alaƙa da gidajen karuwai, ya kuma umarci hukumomin gwamnatin da su tarwatsa su cikin sa'o'i 72. Ya yi nuni da cewa ayyukan na kawo barazana ga tsaro domin 'yan iska na ci gaba da dagula al'amuran zamantakewa da ke kawo cikas ga rayuwar al'umma da mutuncin ɗaiɗaikun mutane. Mr. Zulum ya bayyana cewa yayin da za a rushe gidajen da ke tattare da masu aikata laifuka da yin lalata da ƙananan yara mata a cikin sa'o'i 72, su kuma gidajen karuwai an ba da sa'o'i 12 da su rufe gidajen. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz na kan hanyarsa ta zuwa Isra'ila a yau Talata Domin ganin an tattauna wajen shawo kan rikicin da ake gwabzawa a yankin daga yaɗuwa. Daga bisani kuma zai wuce zuwa Masar a cikin makon nan. Scholz ya bayyana cewa yana da muhimmancin nuna goyon bayansa ga Isra'ila a yayin wani taron manema labarai a lardin Jordan. Ya kuma ce akwai buƙatar a samar da wata kafa ta kai taimakon agaji a Gaza. Gwamnatin Iran ta ba Isra'ila nan da wasu awanni da ta dakatar da ɓarnar da take wa Falasɗinawa a zirin Gaza, ko kuma duk abin da ya same ta to ta kuka da kanta. Iran ta bayyana cewa ya zama tilas ta taka wa Isra'ila burki tare da ladabtar da ita kan irin kisan kiyashin da take wa Falasɗinawa a zirin Gaza. Ma'aikatar harkokin wajen Iran ta ce nan da sa'o'i masu zuwa za ta ɗauki mataki kan Isra'ila, wadda ta shafe kwanaki 8 tana lugudan bama-bamai a zirin Gaza, inda ta hallaka Falasɗinawa kimanin 3,000. Ministan ma'aikatar Hussein Amirabdollahian ya ce cin kashin da Isra'ila ke yi wa Falasɗinawa zai iya haifar da yaƙi a ɗaukacin Gabas ta Tsakiya, don haka ta shiga taitayinta. Hussein Amirabdollahian ya ce idan har Isra'ila ba ta dakatar da laifukan yaƙi da take aikatawa kan Falasɗinawan Gaza ba, to ta jira nan da sa'o'i ga abin da zai biyo baya daga mayaƙan haɗin gwiwa. To sai mu ce Allah ya kyauta. Labaran kenan. A madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad, da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, idan na shirya na karanto, Ashiru Lol na goma ruwan ɗaure nake cewa da ku mu kwana lafiya.